4 ga wata na 10, watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1443. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon shi mana dace da muwafaqa na duniya da lahira da tsarkin sunayensa. Za mu tashi shafi 51. Amma a cikin waccan mas'ala na mai basira in ya saɓa wa Allah. Li sahibil basirati idza sadarat minhu al-khati'a shine an-nazar ar-rabi. Dubi na huɗu, mun yi na ɗaya, mun yi na biyu, mun yi na uku. Na uku nan shi ya zama wani dogo. Mai basira a duk lokacin da sabo kuskure ya auku daga gare shi, ko zunubi ya auku daga gare shi, to zai yi wani tunani akan kuskuren. Na huɗu, an-nazaru ila mahallil jinaya wa masdariha. Yakan duba wurin laifi da maɓuɓɓugan laifin. Tunda kullum in kana tafiya ai sai ka gano inda ɗakin ka yake yoyo, za ka iya maganin ruwan da ke shigo maka ɗaki. Har baka gano wurin ba, ka toshe nan, ka toshe nan, ka kwalfe, ka share, ka goge, ka buɗe fanka ta busar da wurin, ba kai komai ba. Abun da ya fi cancanta ka ga ta ina ruwan nan yake bullowa. In hadiri ya ɗauro sai ka zauna a gidan, ka zauna a ɗakin har ka ga ta inda ruwan nan yake ɗigowa. Alabashi kana nuna wa kafinta dama aikinsa ne. To haka mai basira, duk mai basira in ya samu kuskure ko kuskure ya ɓullo daga gare shi, sai ya dubo ina ne maɓullan kuskuren nan. Mahall jinaya wa masdariha, maɓuɓɓuganta abu ɗaya ne. Wa huwa nafsul ammaratu bisu'i, daga rai ne wacce tafi komai kusa da mutum, mai umurni da sharri. Rai ba ta neman abokin aikinta da alheri. A kullum tana son hutu, tana son abin tsiya, tana da siffa ta shaiɗan, tana da siffa ta dabbobi, tana da siffa ta zakoki. Guda huɗu ne na manta ɗaya. Mulki, mulkiya, tana da siffa ta san mulki, rai. Tana ta siffa ta mugunta shaiɗana, tana da siffa ta dabbobi, tana ta siffa ta mugayen dabbobi, zakuna. Illa dai Ƙur'ani shi ya zo da wata usulubi gamsashe, ita rai zalum jahul. Tana da siffa ta zalunci, tana da siffa na wauta da jahilci. Kuma aka jarabce ka kai, aka gaya maka ga halinta, ka zauna tare da ita ka gyara ta. Idan ka sake za ta cuce ka, azzaluma ce. Idan ka sake za ta kwaso ma abin da za ka yi nadama har daga nan gidan duniya kafin a je lahira. To Allah am ya zan yi da ita ce ka gyara ta, an baka kiwon ta, ko faɗa ko shirya. Ka san yadda za ka bi da ita. In ban da ba don umarni ne na Allah ba sai ka ce wayyo Allah mutum ya zai. In dai ka gane wannan magana ka kalli halinka, a'a tana da son mulki. Ka zo ko zama da mai neman mulki mutakabbiri, tunda ba a faɗi sauran laifukan ba, zama da shi da wuya, don kullum sai zai juya ka. Zama da dabba ba ruwanta me za ta ci kawai. In ta ci ta ƙoshi ma ta hau kan harawa ta dinga kashi a kai da fitsari ta hana wani ci. Shaiɗan shi kuma kullum siffan shaiɗan a kullum so take ta ga jini na kwarara a ƙasa. Tana so ta a ce wayyo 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 daɗi sai ya kome ta inji wani.
Tana son ta samu kanta ta ga duk wanda ya miƙe ta karya shi. Kana zaman zaman kamata zo ta bi ka ta karya ka, kai ta wayyo wayyo, kai ta yi ta ma karyawa ko ba ce za ta yi ba. To wannan abun da aka haɗa ka aka ce mata ga ta nan ku yi kamfani da ita. To Allah haɗa ka da wannan ya za ka yi? Amma ba makawa sai ka yi haɗa kan tun da mahallicin ku ya bari. Sau da kanan hi isa gaskiya in ana tafiya za ga an ce babban jihadi. A jihadi guda biyar to jihadun nafsi fi wuya. Jihadun nafs wa shaitan. To da zaran mai basira yi laifi sai ya dubo ta ce ke ce kika janyo. Ya za mu yi da ke yau? Ya za a kwaso? Ya za a kwaso? Da kai da abokan haɗakar ka san ta ta san ka tare kuke. Wa yufiduhu nazaruhu ilaiha. Duba rai kai ba duba ne ba jama'a, tuhumtarta zai ba shi fa'idan al'amura. Tsakaninka da rai sama da haka ne, sai dai ba kwatankwace a ce ku zo gari ku kama ɗaki ko biyu. Saboda Allah ka ga garinka ya yi ƙasa, wa za ka tuhumta? Abokin zamanka. Tare kuke baka kana da makulli na da makulli. Kaga rigarka ta yi dukun-dukun, wa za ka tuhumta? Kaga takalminka ya tsage, wa za ka tuhumta? Katar da duk abun da ya kula ɗakin nan shi za ka tuhumta. To haka ne duk abin da ka aikata na mugun abu har aka bar shaiɗan ya shigo ya sa aka aikata kaza da hannunta a ciki. Tun daga nan ma Allah ya koya mana zama da mugaye, hatta kai karan kanka da mugu aka halice ka. Dare aka halice ku aka ce to ku je ku zauna zuwa lokaci kaza mu yi muku hukunci. Shi ne wanda ake ce kai ina ma mutum da wuri ya san wannan, ko kuma ba sani ba ganewa don sani an faɗa ma, amma ina ma yanzu a ce mutum yana ƙarami. Yanzu ga maƙiya ga masu rusawa sun yawa. Da kai da ran wani abun sai kun haɗa da waje. Ana zuwa aka kawo tallabon ka i karɓa, rai ta sai kawo shi. Ku rabu da shi. Kamfanin ku ɗaya tare kuke zaune, ya ta karɓo. To dai wannan ya isa mutum surantawa. Dole mutum ya tuhumci ransa. Tuhumta. To an ce zai tuhumce ta da al'amura ko? Minha daga abun da mutum zai tuhumci ransa da shi, an yi arifa annaha jahila zalima. Kana can kana cewa wani jahili. Alhali jahilci na tushenka, jahilci na jikinka. Ranka da take cikinka jahila ce, azzaluma ce. Ka san wautan jahili wanda jahili zai cutar da kai inda maƙiyinka ba zai cutar da kai ba. Ko da misali guda ɗaya yanzu kana iya ka samu jahili cikin wani hali ka taimake shi, shi kenan da ka taimake sai je tare jama'a ce ta wane na da kuɗi, wallahi abu kaza yi bi, Allah kai Allah ya saka masa da alheri, yayi min kaza, yayi min kaza. Kaga nan ka cutar da ɗan uwanka. Ko misalin wani lokaci akan samu ga 'yan siyasa ka ce to wannan zan yi masallaci nan daga farko har ƙarshe amma ku shiru. Can wani ƙarshen dan ba sa ba liman zai miƙe an yi sallah gaba. Allah ya saka wa ne wannan masallaci daga farko har ƙarshe da kuɗin sa yi. Allah ya saka masa alheri. Shikenan maƙiya su tafi su ce ana ɗiban kuɗi ana gina addini. Makwata sai su ce to mu ma a ɗebo a ba mu. An ma 'yan ƙasa ne. Mu ma a ɗebo a ba mu. Mu ma a ɗebo a ba mu. Mahaukaci daga ciki zai ce ɗiba shi ko ƙarshen ta da kuɗin sa yi. Su in sun yi kana jin labari. Ai bai ma sani ba zan yi. Ƙarshen ta ma in yayi gama su fara zagin su ce baya abin su ba ga amfanin su ba, ba su ga amfanin sa ba.
Hausawa suke wa aiki. Amma mu babu wannan kusa, sai a dako a dinga ce shi yayi kaza daga farko har ƙarshe, zai ce a to mu ma sai kai mana. Muna ji limamin ku ya faɗi ga ƙasar ɗin. Yadda aka ɗebi kuɗi aka yi masallaci a wuri kaza, to mu ma dole a ɗebi kuɗi a yi mana. Kai kuma ɗan siyasa ne kai, ba dole kai ba. Ƙarshen ta sai ka yi musu ma kafin kai wannan. Su in za a yi musu za su ba da ƙa'ida. Mai kama kaza, mai kama da kaza, mai gini mai iri kaza, za a mai quality kaza, quantity guda kaza, wane ne guda kaza. Mu ko kana tara wuri ka gina kai fenti shikenan. Mai ta yau. To rai dai jahila ce. Rai dai azzaluma ce. Ha, tunani kake wata ran taka da tawa. Na cuci kaina ba adadi. Na jawa kaina masifu ba adadi. Mu'uzamin musiba da za ta same ni, ni na jawa kaina. In an bi ni ma da nawa. Haka lai jahila, na jawa kaina, na jawa wani nawa. Wani nawa na jefa su cikin musifa. Ka jawa kanka, ka jawa ɗan uwanka. Wannan mushkila ne, dole sai da taka tsantsan, kuma kyakkyawan taka tsantsan mai tsanani sama da duk inda kake tsammani. Taka tsantsan ɗinka kamar mutum ya shiga daji babu takalmi ciki da daddare. Ko gonanmu aka ce za ka zagaya ta da daddare ba takalmi. Ina kyautata zaton za a samu ‘yan matsaloli. Za ta zagayo, amma sai a hankali. An share an yi komai, amma kafin ka je ka kewaye gonan nan ka dawo mana sai a hankali. To bautan Allah ya fi haka. Yadda za ka zauna taka tsantsan da ranka sai ya wuce haka. Za ka sa mata ido sama da yadda za ka sa wa abokin zaman ka ido. Wa annal jahala, shi jahilci bi anwa'ihi. Jahilci da sunan wauta, jahilci da rashin sani, duk ta haɗa. Wa zulmu da zalunci, yasduru anhuma kullu qawlin wa amalin qabihin. Wato yasduru za a ce kenan ko kullu qawlin, duk wani magana qabihin, wa kullu amalin qabihin, daga ina yake zuwa? Anhuma, daga jahilci da zalunci ne. Daga jahilci da zalunci. Wa man sifatuhu aljahlu, wanda duk ya zama siffansa jahilci, wa zulmu da zalunci, la matama a fi istiqamatihi, ai ba a sa ran zai gyaru. Kaga wannan ne mai wannan tsaron gyara. Saboda yan kunnuwan idan ba ana abun nan ɗinsu ba sai kaga kuma an ji. Wa man jahaluhu wa zulmu, ba gaba ne. Wa man sifatuhu jahlu, duk mutumin da siffarsa jahilci, wa zulmu da zalunci, la matama'a fi istiqamatihi, ba a ma ko kwaɗayin zai shige. To ta ina za ka shirye da shi? Az-zalumu al-jahulu wa atidaluhu albatta, ba a sa ran saituwansa yanke illa ba da ta'bi, sai bayan an wahala. Fayujibu lahu dhalika badal jihadi, wannan na wajabtawa ɗan adam aran gama tsakaninsa da ransa ya bayar da duk abun da yake iyawa wajen ganin ya gyara ransa daga jahilci, ya kare ransa daga zalunci.
Shine fayujibu lahu dhalika badalul jadi fil ilmi nafi, wajen ilimi mai amfani. Alladhi yukhrijuha bihi, wanda zai fitar da ransa da wannan ilimi mai amfani an wasfil jahili. Wato kenan dai ita rai sai eksirul kimawi ta gaskiya. Ya kira shi eksirul kimawi ko a ce Madarijus Salikin na asalin littafin. Rai sai dai a amalul qulubi, ta inda za a horar da sarkin. Sarkin a horar da shi, a horar da shi ya iya sarrafa wannan minista. Tunda rai kamar minista take a gidan sarki, rai shi zuciya ita ce sarkin. Ita ko rai kamar minista ce a ciki. To dole sarkin nan ya kamata a horar, a ilmantar, a bashi ilimi mai amfani ta inda duk shawaran dare za ta bayar sarki ce ban yadda ba.